Muzaki wa muskiri wa azkuruhu inda albala wa naqidihi wa azkuruhu fi ghaibati misla mahadari. Kai barma walastu ara mustahsanan ghayr waji falaysa jamalun ghayr waji almudassir. Yace yayin da iza za a ɗauki badri, yayin da wata ya fito ya haske ran daren 14, to ina kallon wannan wata, miltu li zikrihi, sai na karkata cikin ambaton manzon Allah. Ina ganin wannan watan sai ya tuna mun watan watanni, hasken haske, ranar rane ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na karkata cikin ambaton manzon Allah. Yace wa azkuru, ina ambaton manzon Allah fi kulli mar'an, ina ambaton manzon Allah a cikin kowane mutum da nake gani. Domin ai kai majazi ne ba hakika ba, hakika kowa manzon Allah. Ai in ka dube ka sai kaga kanka ya ba da mimun, ka faɗa ka ta ba da ha'un, cikinka ya ba da mimun, kafafuwanka sun ba da dalin. Me kenan? Muhammadu. To kai din ba kai Allah yake kallo ba, wanda aka suranta ka dan shi Allah yake kallo ake maka komai. Sabida wannan Allah ya fifita ka akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Sabida wannan Allah yake karɓan ibadunka na yau da kullum. Sabida wannan Allah yake karɓan azuminka da sallarka. Sabida wannan in kai laifi Allah yake jinkirta maka, ana jiran zaka nemi gafara. Sabida wannan kuma in kai laifi a rubuta maka zunubi ɗaya kawai. Sabida wannan in kai aikin alheri za a ruɓanya maka. Duk Allah yana duban masoyinsa da ya suranta jikinka da shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce soyayya. Yayin da mutum ya ƙare a soyayya, to yana komai zai inga ta'ammuli da shi, to ba majazi yake kallo ba, haƙiƙa yake kallo a cikin komai. Yace wa azkuruhu inda al-agani wa izhala mazaqun fa hu umri muzaqi wa muskili. Ina ambatan manzon Allah inda al-agani, yayin da naji mawaka suna waƙa, to waƙa su da nake ji ba waƙan nake ji ba, ni yaban manzon Allah kunnuwa na yake gaya mu. Wa izhala mazaqun, a yayin da abin ɗanɗano yayi daɗi, to wannan abin ɗanɗanon ni manzon Allah nake ji a jikinsa. To wannan shi ne. To yayin da ya ga walƙiyar sai ta tuna mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi manzon Allah shi ne hasken haske, wanda riwayoyi ingantattu na hadisin manzon Allah sun bayyana mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne. Da akwai riwaya wanda Imam Bukhari ya keɓanta da riwaya a cikin sahihinsa, a cikin Kitabul Fadail, cewa daga Jabir bin Samurata, Allah ya ƙara masa yadda, aka zo aka tambayi Jabir bin Samurata, ya tambayi Bara'u bin Azib cewa akana wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misal sayyid, shin fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin gogaggiyar takobi take wajen kyalli da haske? Dalilin da ya sa shi Jabir bin Samurata ya tambayi Bara'u bin Azib da fuskan manzon Allah kwatankwacin gogaggiyar takobi, saboda a wannan zamani babu wani abu mai haske mai kyalkyali da za a iya ɗaukowa a yi maka misalinsa sama da takobi. Wata inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Takobi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haskensa wane takobi kira Hindu. A lokacin ita takobi kira Hindu a wannan zamani, in ka zare ta a cikin kwansanta a cikin bakin duhu, in ka haska ta ba tare da wani haske ya haska wannan takobin ba, za ka kyallin wannan takobi. Saboda haka ne tambayi manzo Allah, shin fuskar manzo Allah tamkar takobi take wajen haske? Sai ce la, bal misla shams wal qamar, bari dai fuskar manzon Allah wajen haske wane rana wane wata. Wannan Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To shine nan a barkun ba da nahwal marabi yalma'u fa habni mar'an iz yalma'u al-barqu yalma'u. Na'am.
لمحت بوهن ويكه جئت سبابة ورقرق دمع ساعة العي تهجأ.
Lamahta biwahnin wayka hijta sababatan wa raqraqa dam'in sa'atal hayy tahja'u. Lamahta, yayin da naga walƙiyar nan ta bayyana ta haskaka, Sai na ƙare ne istigraqi cikin soyayya Annabi Muhammadu. Hijita, wannan walƙiyar sai ta motsa mun soyayya ta. Yayin da soyayya ta wata manzon Allah ta motsa, sababatan, sai ga hawaye kuma ya tsinke. Yana cewa wa qalbi la yakuna mutayyama bi ramin bin nabi muhayyama abitu bi layli timmi saharana munshidan li zikri allazi qad daba bad'an wa mahtama usajilu fil waqalaini wa jirati niyam wajafni kalmazani wajafni kalmazani bi Makrama. Sabida ƙaunata da manzon Allah da soyayya ta da manzon Allah, in ina karewa ta a cikin ta, kwarmin idanuwa na sai da ya kasance kamar in darawa wajen zubar hawaye. Kai, da ƙarshe da na kai muƙami a soyayya, sai ya ce bakai na yi kuka wa afnaitu dumu'a, sai da ya kasance na ƙarar da hawayen baki ɗaya. In soyayya ta kama ni, shauƙin ya kama ni, ina son da ya kukan, hawayen ya ƙare, sai dai kan ƙona soyayya a zuciya. Sai ce to yayin da na ga wannan walƙiyar, sai dai istigraqi cikin soyayyar manzon Allah, sai ga hawaye nan wa raƙa dam'in, sai ga hawaye nan yana kwarara sa'atal hayyi, a yayin wannan lokacin, wato makota na baki ɗaya ta hajjabu duk sun yi bacci.
تذكر أياما سبا وهي قد مضى ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع. Cewa tuzakiruni ayyama siba wa haya qad madat, walƙiyan nan da na gani ta motsa mun soyayya Annabi Muhammadu, sai take tunatar da ni ayyama siba, shekaru ko lokuta ko ranuka na ƙuruciya. Ita wannan lokacin ƙuruciyan qad madat, ya wuce, ba zai dawo kuma. Walam yabqa illa law'atun wa tawajjuhu, ba abin da ya saura a yanzu sai law'atun, ƙwanƙona ta zuciya da raɗaɗin soyayyar manzon Allah, wa tawajjuhu, da baƙin ciki na rashin saduwa da manzon Allah. Ya za a yi a sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
سقى الله أرضا بالمدينة إنها مهد رحال في حرقها يرقع.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال في خرقي يرقع. سقى الله أرضا، Allah subhanahu wa ta'ala ya yi arziki, ya shayar da wata ƙasa. Wata ƙasa ce? Sai ce bil Madinati. Wannan Madina ta samu arziki da shayarwar Ubangiji da Annabi Muhammadu Rasulullahi. Innaha, ka sani Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ɗin mahaɗu rihalu, wata farfajiya ce, wata mahaɗa ce wadda ta tare rihalu, rundunar jama'u na sahabban manzon Allah. Fi a cikin garin Madina, a wannan garin da harkiya ake a yurƙa'u, nake samun wato ɗinki na harkiya, abubuwa na da wato suka yi yaƙi, ma'ana yayyagewa ta a Madina nake samun wato ɗinkewarta, ma'ana duk zunubaina da dukkanin ƙurata da dukkanin dattina da nake da shi, ba inda nake zube su na dawo fes, ba inda ake wanke ni na dawo fes sai a Madinan manzon Allah. Sabida nan ne ayar Qur'ani ta gaya mana cewa idan suka zo suka nemi tuban Allah, suka nemi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lawajadullaha tawwaba rahima, za su samu Allah yana mai karɓar tuban su, mai musu rahama. To shi ne ya ce, to kaga nan kenan ya kasance mahalli na wanke bawa. To shi ne Shehu ya ce to a nan ake tsarkake na, ake wanke ni, duk ƙurata a nan ake karkaɗe ta.
ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلف المرافع أجمع.
Diyarun, wani gida ne a Madina. Ya gidan yake? Ya ce diyaru habibillahi, wani gida ne a Madina. Wannan gidan nawa ne? Sai ya ce habibullahi, na masoyin Ubangiji ne, Annabi Muhammadu. Manzon Allah wata rana, hadisin Turmizi ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 3000 da wani abu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tarar da sahabbai suna faɗan manaki na sauran annabawa. Annabuwa ne ainihin lahi ne, annabuwa ne safiyin lahi ne, annabuwa ne kalimun lahi ne, annabuwa ne ruhun lahi ne. Manzon Allah ya tsaya ya gama jin su, ya ce na ji, na ji kuma magana ku gaskiya ce. Wa ana habibullahi wa ana abdullahi wa habibu, ni bawan Allah ne, ni kuma masoyin Allah ne. Shine can dan da gane manzon Allah shine hakikanin bawa, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata da ubangijin ne da ya tafiya dare da bawansa annabi Muhammadu. Shine can kuma a diwani shi yake ce mana huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne bawan Allah. Kaji Allah ya ce manzon Allah abdu, kai ma kai tunanin abdu, to ina fifikon? To kuma manzon Allah abdalul anbiya'i min jami'il abdalul anbiya'i jami'il arbabil haqa'iqi wal mu'jizati, shine mafificin annabawa baki ɗaya. Ba wani annabi da zaka ɗauko ka goga shi ko ka kara shi da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Shine wanda dukkanin annabawan suka inga mararin su gan shi. Shi ne wanda da shi ne aka yi wa kowane annabi stam na annabta sai tabbata a matsayin annabi. Ayat surat Ali Imran ta tabbatar mana, ta warware batun wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Allah ne ya riƙe alƙawari a wajen annabawa da cewa zai turo musu annabi. In ya turo wannan annabi, shin annabawan nan da ku za mu sa ku zama annabawa, la tuminun nabi wa la tansuranna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi? To a nan kowane annabi ya shiru ya ce ya Rasulullah, wallahi mun tabbatar. Sai Allah ya ce to a ƙarartu, ni ma na tabbatar muku, a ƙararna ni ma na tabbatar muku, wa ana ma'akum min ash-shahidin, na shaida ku je duk kun zama annabawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To shi ne wanda Allah ya yi arziki ko Madina ta samu arziki da shi sallallahu alaihi wasallam. Diyaru habibullahi, wanda nake shauki da inda nake zuwa da zaman to tsaftatacce fes, shine wani gida ne na masoyin Ubangiji. Wa hawa aminu, bari dai shi manzon Allah shine amintaccen Ubangiji. Diyaru wani gida ne biha a cikinsa tulfal marafiku kake samun abokai. Almarafiku jam'i ne na arafi, aboki, marafik abokai. To a wannan gidan shi Madina kenan, a nan ake samun almarafiku abokai. Su wane ne? Sahabban manzon Allah. A nan ake samun su ajma'u baki ɗayan su. Allah ya azurta mu da zuwa wannan gari.
ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكر للقلب مرعى ومرتع.
Diyarun wani gida ne na Madina, gidan manzon Allah kenan. A wannan gidan, gida ne liman hamal fu'ad, a gida ne gidan da in na tuna shi ko gidan da in na gan shi, hamal fu'ad, sai zuciya ta ta ɗimauce. Sabida ne luhubbihi, sabida tsantsan soyayya na da mai gidan da kuma gidan. Domin gida ne wanda duk mumini dole ya so shi. Haka manzon Allah ya ce ma baina baiti wa minbari riyadun min riyadil janna, tsakanin gidana da minbari na dausayi ne daga dausayin aljanna. Waye ba zai so wannan ba? To duk ba wannan dausayi daga dausayin aljanna ba, kasantuwar annabi sallallahu alaihi wasallam shine a wannan gidan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a wannan gidan ne hamal fu'ad, zuciyata take samun ɗimautuwa bi hubbihi, da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa shi she Barhama sunan sama Barhama, ma'ana barra ya fi Allah, hama ya ɗimauci a cikin ma'aikin Allah. Shi ne Maulana Sho Usman Sho Zangon Bari yake ce, yake tawassuli da shi, yake cewa bijahi gausu asrina man hama fillahi zulfuyun Ibrahama. Yace ina tawassali da gausin zamani na man hama fillahi, wanda ya ɗimauce a cikin Allah. Yaya sunansa? Zulfiyudi, ma'abocin kwaranye. Yaya sunansa? Ibra, ya ba Allah, hama ya ɗimauce a cikin ma'aikin Allah.
To ya ce diyarun wani gida ne liman hamal fu'adi bi hubbi, zuciya ta take ɗimautuwa saboda soyayya ta da nake musu. Wata skawu ambatan manzon Allah lil qalbi a cikin zuciyata mar'an shine wato abin dubana, mar'an shine abin dubana wa marta'u, sannan a cikin ambatan manzon Allah nake kiwo.
ديار لأعلى الخلق، ديار لأعلى الخلق خلقا وهلقة، ديار لمن في الخلق يولي ويمنع.
Diyarun wani gida ne li'a'alal khalqi, gida ne na mafi girman halitta Allah baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hulkan gida ne na mafi girman halitta wajen ne wato hulkan jiki halitta, hulkan gida ne na mafi girman halitta Allah baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta ɗabi'a, ya fi su tsarki na jiki wasu katan da ɗabi'a. Diyarun wani gida ne liman fil khalqi ya kasance ga halitta, yu'udi mai gidan shi ne yake bayewa, wayan na uku yake hanawa, domin taska Allah ya saka cikin manzon Allah. Yace kuntu kanzan makhfiyan lam u'raf fa ahbabtu an u'raf fa khalaqtu al-khalqa fa taqarrabtu ilayhi fa bi arfuni. Hadisi ne a wajen malaman hadisi la asala lahu, amma a wajen malamai na kashfi hadisai ne wato muttasilil isnad. To ka gani ko? Na'am.
وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وعاشوا.
In baka gane duk wanda nake gaya maka ba, to an zo wajen. Wa akramihim nafsan, wanda nake magana ya fi dukkanin halitta tsarkin rai, wasihiran ya fi dukkanin halitta tsarkin surkunta, wa nisbatan ya fi dukkanin halitta tsarkin nasaba, ya fi dukkanin halitta tsarkin nasaba, wa ilman ya fi dukkanin halitta ilimi, wa adaban ya fi dukkanin halitta ladabi, wa atka ya fi dukkanin halitta tsoron Allah, wa akshahu kuma ya fi dukkanin halitta khushu'in Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi ingantacce manzo Allah yake faɗi, yake cewa la tasha'aba shubatani, wata alƙarya ko al'umma ba ta taɓa kasancewa ba illa kuntu fi khairihima, sai face Allah ya saka ni a cikin mafi alherin su, wannan halitta ko wannan al'umma ko wannan jama'a, ko wannan jama'a. Tun da Allah ya halicci duniya, an halicci Annabi Adamu, aka saka hasken manzon Allah a cikin Adamu. To tun daga nan hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam yake taƙallubi, yake jujjuyawa daga tsarkakan mahaifa zuwa wato tsatso mai tsarki. Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani, wata qallubaka fi sajidin. Ibn Abbas yake fassara wannan aya, wata qallubaka fi sajidin, ya Rasulullahi, kana jujjuyawa ila arhami tahira, ila min aslabi tayyiba ila arhami tahira, daga tsatso mai tsarki mai tsafta zuwa mahaifa tsarkakakkiya sallallahu alaihi wasallam. To ya fi dukkanin halitta tsarkin rai, wasihiran ya fi dukkanin halitta tsarkin surkunta, wa nisbatan ya fi dukkanin halitta nasaba da dangantaka sallallahu alaihi wasallam, wa ilman ya fi dukkanin halitta ilimi, shine ya zo da ilimin da ya gagara duniya. Har yau masu science da masu technology duka suna bincikensu ne da experiment da research ɗinsu dukkanin a cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda ya zo da ilimin science da technology. Daga cikin science ɗin da ya zo da shi, shi ne wanda ya tofi a ruwa, ruwan ya kasance mara daɗi, in an baka ma baka isa ka iya sha ba, amma daga shan ruwan, daga tofin manzon Allah, sai ruwan ya juya ya zama ruwan daɗi. Kai kwa ɗan science, Sai ka ɗauko wancan chemical ɗin, ka ɗauko wancan reaction ɗin, ka jona, ka sirka, sai ka ji ya bada wani reaction ɗin, sai ka ji ɗan ruwan yayi daɗi. Kana sha kuma za ka ji ka ce an sa wani chemical. Banda science ɗin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin halitta ilimi. Wa adaban, ya fi dukkanin halitta ladabi. Shine wanda ya ce addabani rabbi wa ahsana ta'adibi. Ubangiji na yi min ladabi kuma Ubangiji na ya kyautata ladabi na. Kai wa ya maka ladabi? To shi Allah da kansa shi ya mai ladabi sallallahu alaihi wasallam.
وقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي في تقلع.
فقد كان خير الخلق فخما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلب. فقد حقيقة كان خير الخلق، النبي صلى الله عليه وسلم fifitaccen halitta Allah baki ɗaya, mafificin halitta Allah baki ɗaya, ya kasance fakhman, mai girma ne, mufakhaman, kuma abin girmamawa, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa zu haibatu, bayan shi mai girma ne abin girmamawa, ka gane wa zu haibatu, shi ma'abocin haiba ne da kwarjini. Wal mashi fi taqallu, yayin da manzon Allah yake tafiya sassarfa yake, cirata yake, sallallahu alaihi wasallam. Ba tafiya yake taka ka daga wannan kafa ka daga wannan ba, takallu'i yake, cirata yake in yana tafiya, sallallahu alaihi wasallam. Kai, sallallahu alaihi wasallam. To wazu haibatu shine mai kwarjini ne. Shine yayin da shi Ibrahim ya ga manzon Allah ya ce tahayyartu, na ɗimauce yayin da na ga fuskar manzon Allah. Jalalar Rasulullahi hayyara fikiriya. Kyan manzon Allah da jalalar manzon Allah da haiban manzon Allah ta ɗimauta tunanina, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa zu haibati, annabi sallallahu alaihi wasallam ne cikar haiba ne, saboda haibarsa ne sahabbai ma wallahi ba sa iya sifanta maka manzon Allah. Ma ra'ahu badiyatan habahu, hadisin Tirmidhi, wa man khalu ma'rifatan ahabbahu. Wanda ya ga manzon Allah zai ce lam ara shay'an misluhu qattun wala ba'dahu misluhu qattun. Wallahi ban taba ganin mai kyan manzon Allah ba kafin na gan shi, da ɗai babu mai kyan manzon Allah, wala ba'dahu, bayan na gan shi ma kuma ban taba ganin mai kyau irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Nana Aisha cikin hadisi ingantacce take cewa sahabbai suna sifanta manzon Allah, amma dai ƙarshen yadda su sifanta maka manzon Allah sai ka sun ce kalqamari lailatul badri, kalqamari lailatul badri, kashamsi. Haka zaka ji suna sifanta kamar rana ne, kamar wata ne. To manzon Allah ya wuce nan. A ayal wara fahamu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'd laysa min fahmi. Kyan manzan Allah da gano manzan Allah ya gaji yadda talikai su gane ya hakikanin manzan Allah yake. Laisa min fahimi, ba abun fahimta ba ne yadda manzan Allah yake. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, annabi ba wanda ya san shi sai Allah. Yadiku jami'il kauni an hamli kaunihi, sallallahu alaihi wasallam. To shi ne wazu haibatu, mai cikar haiba ne. Wal mashi, annabi in yana tafiya takallubi yake, cirata yake, sassarfa yake, sallallahu alaihi wasallam. In yana tafiya kai ka ce mutum da yake gangarowa daga saman tudu, ko ruwa ne aka koro shi daga saman tudu, haka manzo Allah yake tafiya. Saboda haka ne in yana tafiya sahabbansa tura su gaba yake. In ya tura su gaba, saboda ai ba za ka iya bin manzon Allah ba, ai mai ƙarfi ne, sadauki ne, jarumi. In yana taka ƙasa taka ta yake, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأزهر لون أدأج العين تزدري بعين مها عند الهميلة ترتأ.
Wa azhar launin ad'ajal aini tazdari bi ainin maha inda al-khamilati tarta'u. Wa azhar launin, annabi sallallahu alaihi wasallam mai mabayyanin launi ne, mai mabayyanin kala ne, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne abin cuɗanyawa da ja.
Fari ne abin cuɗanyawa da ja, da Allah ya sanya fari, ya halicci fari, wanda ba Allah bai taɓa halitta wani fari kalan wannan ba, sai ya halicci wata kala ja wanda Allah bai taɓa halitta kala kalan wannan ba, sai ya ɗauko farin da jancan sai ya cakuɗa, sai suka ba da wata kala, kalar da faɗinta ko tunani ya gane ta sai wanda ya ganta kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Wa azharu launi, annabi mai mabayyanin launi, mai haske ne, sallallahu alaihi wasallam. A ajal aini, sannan idan manzon Allah baƙin baƙi ne sudur, kuma farin fari ne fat, sallallahu alaihi wasallam. A jikin farin Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah ado da wata jajjijiya, an rubuta la ilaha illallah a ɗaya idan, an rubuta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ajal aini, farin idan manzon Allah fari ne, baƙin baƙi ne, saboda kyan manzon Allah sai shi ya ce tazdari da ainin maha inda kamilatu tartabu. Kyanwa ko ɓauna tana da idanuwa masu kyau. Inda khalilati, yayin da ta shiga cikin sarƙaƙiyar duhu, a cikin baƙin duhun dare, in ta fito za ka dinga ganin ƙyallin idanuwanta. To sai Shehu ya ce kai bari, in ana maganar manzon Allah, wane ɓauna, wane wata kyanwa? To tasari idan manzon Allah yana wulaƙantar da idan kyanwa ko ɓauna a cikin baƙin duhun dare da take kiwo a cikin sarƙaƙiya. Idan manzon Allah yana wulaƙantar da wannan idan kyanwa, sallallahu alaihi wasallam.
وأنجل عين أهده الشفر واسع حبيب رسول الله والخلق أوسع.
Baraka ji kalan idan. Wa anjalu ainin ahdabal shafri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsaqu, sallallahu alaihi wasallam. Wa anjal ainin, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma ne ƙwarai, ba ƙaramin ido ba ne. Idan manzon Allah mai girma ne ƙwarai, wasi'ul aini, idan manzon Allah babba ne, sallallahu alaihi wasallam. Gashi farin fari, baƙin baƙi, sallallahu alaihi wasallam. Ahdaba shafi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato mai yawan gashin maƙibtai, gashin maƙibtan manzon Allah cikakke ne, sallallahu alaihi wasallam. Gashin gidansa kuma shi ma cikakke ne, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wasi'un jabinu rasulillahi, goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yalwatacce ne. Goshin manzon Allah yalwatacce ne, ba kuntaccen goshi ba ne, kuntataccen goshi ba ne, yalwatacce ne goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal khulqu, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awsa'u, masu yalwa ne, wadatattu ne, wanda suka gane dukkanin halitta, wanda duk mutumin da ya riƙe su wato ya rabauta duniya da lahira.
أزج وأقنى وجه لا مدور وليته كسا وصدر موسع.
Azajju, annabi sallallahu alaihi wasallam, wato annabi sallallahu alaihi wasallam azajju me wato kyan wato gashin idanuwa ne. Wa aqna, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam hancinsa dogo ne, kan hancinsa na zarkaɗe ne, dogo cas, sallallahu alaihi wasallam. Wajhu laha mudawwarun, fuskan manzon Allah kewayayya ce, cikakkiya ce, babu tayanin muni, babu alamar rama, babu alamar yunwa, kuma ba ta yi ƙiba ba, ta ciko alamar haɗama, duka babu, sallallahu alaihi wasallam. Fuskan manzon Allah cikakkiya ce, daidaitacciya ce, kuma a zagaye take, sallallahu alaihi wasallam. Wa wajhu da'a mudawwarun waliyatuhu, gemanyan manzan Allah, gemun manzan Allah kasan gemu ne yalwatacce, mai laushi, mai taushi, mai ƙanshi, Sallallahu alaihi wasallam. Wa sadrun muwassau, sannan ƙirjin manzon Allah ƙirji ne yalwatacce,